Wato ‘yan uwa, ba akan wannan maganar nake so ne wannan bidiyon ba, na yi title da shi ne saboda in dawo da wata magana da na yi baya da shekara ɗaya. Yanzu kowa ya ga wata yarinya da take yin fatawa a TikTok, take tambaya wai ta je ta yi fasikanci da wani namiji, fasikancin ma ta an yi da ita ta baya, wato ta dubura ba ta gabanta ba. An ba ta kuɗi ta je ta yi aikin umara ko haji, tana fatawar yanzu aikinta ya karɓu. Kun ji abin take tambaya, ba wai makomarta a gun Allah game da wannan aikin da ta yi ba, ita damuwarta wannan umarar da ta yi ta karɓu kawai ta ce matsalarta. To wannan game da wannan yarinyar, na ga yan uwa su magajin malam duk sun yi magana akai. Dama a fili yake cewa wannan ma'alum, wato abu ne sananne a gun mutane cewa ba za a karɓi wannan ibadar ba. To amma ba wannan ba, dan wannan ta fito fili. Na taɓa faɗa, na ce bayan da za a yi ‘ya mace baliga ta fito tana raye-raye tana waƙe-waƙe da higa ta tsiraici, da wannan take samun kuɗi, kuma ta yi sadaka da wannan kuɗin Allah ya karɓa, ta je aikin hajji Allah ya karɓa. Ce ba za a karɓi wannan ba. Sai aka zo aka yi ta na waye, na ce ba a karɓi sadakar yan fim, na ce ba a waye ɗin yan fim, wanda ba haka na faɗi ba. Ba mamaki akwai wani ɗan fim ne amma iya da wani business da yake yi. In ka ce ba a karɓa sadakar ɗan fim, kana nufin duk dukiyar da ya samo ko ta wace hanya ce ba za a karɓa ba. Ba haka na ce ba. Akwai wanda kuma iyayen fim ɗin, amma yana ƙoƙari ya tsarkake duk abin da zai zama ya higo da abin da zai ɓata ma wannan sana'ar ta tsakaninsa da Allah. Dan a fim ka iya ganin an hasko wani yana faɗakarwa yana jan aya, wannan ayar a fim ya jawo ta amma ta gaske ce. Kaga wannan daban. Amma na faɗa na ce inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyibun. Wannan hadisi ne. Allah mai tsarki ne, baya karɓar ibada sai wacce take tsarkakakkiya. Duk wa'annan ƴan raye-rayen, wa'annan celebrities ɗin na fim da na TikTok da na ina ƴan media mata, wanda abin da suke ma Allah ya tsinewa masu yi don su samu ɗaukaka, su samu kuɗi da wannan abin. Kamar wasu zo suna wani bidiyo, ga ma a gidan marayu muna kaza, mun bai wancan kyautar gida, mun bai wancan jari, ga marayu muna ci da su, yau mun je gidan birsin mun yi kaza, yau ga kaza, ga abinci ana ciyarwa. Wannan da kuke gani, ai ba ai wa Allah wayo. Wannan da kuke gani shirman banza kuke, Allah ba zai kalli wannan ba. Abin da aka samo ta tsarkakakkiyar hanya shine ake yin ibada da shi Allah ya karɓa. Rigar da ka sa ta hanyar haramun, ana jin tsoron in kai sallah Allah ya ki karɓa, ba ma irin abin da ka nemo ka ciyar da haramun ba. Ga abin nan a karatu, ba wai adawa ba ce ba, ba za ka yi wa hasada. Magana ɗaya ce, in dai mutum Allah yake fuskanta da sadaka da umara, bai ɗauki Ka'aba a matsayin background ɗin yin bidiyo da hoto ba, kawai ya ɗauki zuwa Ka'aba, harami, zuwa ina a matsayin abin da ake neman yardar Allah da shi, to kuɗin da zai samo ije wannan gurin ya zama kuɗi ne na halal. Ba wanda zai yi musu da ni akan cewa in kin zo kin ko ba hijabi ba ko me kika sa, ki zo kina mace ki raye-raye, ki girgiza bayanki da ƙirjinki da komai, sai an miki kwalliya, sai an yi editing, sai an gyara, an tabbatar zaki ɗau hankali, sannan ma za a ce da mai kyamara action, a watsa baligai da 'yan gidanku da wanda ba 'yan gidanku ba, kowa ya gani, a sallame ki, ki samu kuɗi ki tafi umara ko ki sadaka. Dan kin raina mana hankali, har ma jira kike hemin miki fatawa cewa wannan ibadar bata karɓu ba. Ai ba ta karɓu ba. Da ke da wannan ibadar da busa usul duk wasu ɗaya ubansu da. Allah baya buƙatar irin wannan ibadar. Wani ta ce gaskiyar magana. Wai a sami mutum wai iya ba abin da ike cin abinci da shi sai fasikanci. Wai in kai magana akan sai a ce wai hasada kake mar. Ita fa hasada kana yin ta ne ga wanda Allah ya wa ni'ima. Yanzu wanda ike saban Allah ya samu kuɗi, idan ya fi kowa kuɗi, a cikin ni'ima yake ko a cikin azaba? Kuma ka cewa mutane jahilai, a ce a kai ba ka da usulubin wa'azi, ya zaka cewa yawan ba ce ma jahili ba, me za a ce ma? Ai shine sunanka na yanka. Ai kai a ce ma jahili shine aka kira ka da sunanka na yanka. Kawai dai matsalar shine kamar yadda wani malami yake faɗi, yake cewa shi jahilci ya tozarta, ya ji kunya, domin me shi ma gudunsa yake yi. Wannan ne kawai yasa baka san a ce ma jahili. Sai ya ce shi ko ilimi yayi kima, yayi daraja, domin mara shi ma so yake yi.
Jahili in ka ce mun akramuka Allah, sai ka ji na ba almajiri almajiri daɗi feji, kuma fa ƙarya yake, ya san shi ba akramuka Allah din ba ne. Amma jahilci me shi ma in ka jingina masa sai ce ka zage shi. Wannan ne kawai yasa kuke jin haushi in an cewa irin wannan jahilai. Amma ai Qur'ani ma iya kallon lokacin da mutanen Annabi Musa suka ce da shi ij'al lana ilahan, sanya mana wani ɗan ƙaramin Allah, kamar yadda su ma wayancan abokan hamayyar namu suke da wani ɗan ƙaramin Allah. Me Annabi Musa ya ce musu? Innakum qaumun tajhalun, lallai ku mutane ne jahilai. Mutanen sai ga ba wa'ancan kafiran ba, ya ce innakum qaumun tajhalun. Haka Annabi Nuhu ya ce ya laita qaumi ya alamun, ina ma mutane na suna da ilimi. Iya nufin ina ma ba jahilai ba ne. Usulubin Qur'ani ne, kai ne jahili baka je kai karatu ba kuma kake kin a ce ma jahilin. Amma Qur'ani cike yake da irin wannan usulubin. Ka je kai karatu, ka daina rigima da mutane. Jahili kuma a ce ma jahili ka jawo.